A cikin awa 7 mutane sama da miliyan 10 suka yi buɗe account da wannan application ɗin. Saboda haka kai ma idan baka da shi, to gaskiya an baka a baya. Yawancin manyan mutane, wato content creators, manyan comedians, manyan mawaka, duk sun buɗe account da wannan. Kai me kake jira ka fara? Ya kamata a ce kai ma ka buɗe, ka fara creating content a wannan application ɗin. Wato yadda zaka buɗe application, zaka shigo App Store ɗinka ne ko kuma Play Store ɗinka. Bayan ka shigo sai ka download. Ni kamar yadda kuke gani, ga nawa na yi downloading. Yanzu kawai zan danna open ne. Bayan ka yi danna open, sai ka duba, wato za su fito maka da wannan. Wannan shine farkon shafin da zaka gani. Idan kuka duba ƙasa, za ku ga inda aka sa "log in with Instagram". Za ku ga wannan Instagram account ina ne wanda nake da shi. Za ku ga sun sa min log in. Kawai yanzu abin da za ka yi shine ka danna log in with Instagram account ɗinka. Saboda haka in baka da Instagram account, ba za ka iya amfani da wannan application ɗin ba, kamar yadda na faɗa muku. Bayan ka shiga kan application ɗin, zai fito maka da farkon shafi wanda za ka yi sign up da za ka yi sign up. Kaga za su ce ka sa sunanka, ko sannan ka sa bio, ka sa link. To idan kana da Instagram account, sannan kun san Instagram yana da bio ɗin shi da komai nashi, kawai za ka sa. Idan baka so ka dinga sa ka yi rubuta wani abu na bio ɗinka, ka sake rubuta wani sabon abu, kawai za ka iya sa "import from Instagram". Kaga inda na danna import from Instagram, kun gani yanzu kawai komai da ke Instagram ɗina shine zai zama yana kan wannan application ɗin. Kawai sai ka danna next. Bayan ka danna next, idan kana so ka ƙara privacy, wato kamar yadda account ɗinka ba wanda yake gani sai followers ɗinka, to za ka iya danna kan privacy. Amma idan kana son ka bar shi a public, kamar yadda kuke gani, wannan shine public. Zan bar shi a public saboda jama'a su kalla, su san na buɗe account kuma a yi following ɗina. Sannan za ka sa next shi ma. Bayan ka danna next, yanzu za su fito maka da wasu account wanda kake following su a Instagram da wannan account ɗin naka. Za su ce ka yi following ɗinsu. Duk wanda kake so ka yi following ɗin, sai ka dudduba, ga su nan. Idan kuka duba, duk waɗannan sun buɗe account. Zan yi following Dr. Zakir Naik. Sai ka dudduba wanda kake so ka yi following. Bari na yi following waɗannan. Ga Mufti Menk, shi ma ya buɗe account da wannan. Duk sun bubbuɗe, duk wanda ka sani. Saboda haka kai ma abin da za ka yi kawai sai ka ɗan yi following wanda kake so ka yi following, wanda baka so kuma sai ka bar shi. Idan kuma kana so ka yi following all ne, sai ka danna kan follow all. Shikenan, cikin sauƙi. Sai ka danna next a sama da kuke gani. Bayan ka danna next, za ku ga an ce "How Threads work". Yanzu za a maka bayanin yadda wannan application Threads yake aiki. Za su ce "Powered by Instagram". Instagram ne suka fitar da shi. Sannan gashi nan duk abubuwa gashi nan. Kawai sai ka sa join Threads kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna kan join Threads, shikenan, ka buɗe account, ka yi sign up da shi. Yanzu abu na gaba shine, kaga sun ce mana lensa don't allow. Yanzu gashi nan, wannan shine first page da zaka fara gani. Gashi nan, wow, amazing. Application ɗin gaskiya na da daɗi amfani gaskiya sosai, ba wani hayaniya. Ana tunanin kaman zai iya buge Twitter, wato kila ƙarshen Twitter ya zo, amma dai to ba mu sani ba. Application ɗin gashi nan dai ana ta growing kuma mutane suna ta shiga sosai. Akwai daɗin amfani interface ɗin shi, wato yanda application ɗin yake, ba wani wahala, ba wani, akwai daɗi gaskiya. Kun gani duk wannan yanda wato application ɗin yake kenan. To idan ka duba a can ƙasa yanzu, bayan ka buɗe account, kun ga masu company ɗin Threads ɗin gashi nan. Ok, ba nasu ba ne, na ɗauka su ne. Ga su CNN duk sun buɗe. Zaka ga mutane daban-daban ga su nan. Idan ba ku yi following ɗina ba kuma, ya kamata ku yi following ɗina. Wannan account ɗin ba shi ba ne asalin account ɗina, amma wannan ina sharing abin da ya shafi addini ne. Kun ga yanzu idan ka je profile ɗinka, zaka je can ƙasa, zaka ga inda aka sa alaman profile. Bayan ka danna, za ku ga komai. Kun ga ban da kowa saboda sabon account ne, zero followers nake da shi a nan. Sannan idan ka duba, idan na so na editing, duk zan yi bayanin yadda za ka yi amfani da application ɗin a video na gaba saboda mutane su yi amfana sosai, kusan yadda za ku ji daɗin application ɗin. Wannan application yana da matuƙar amfani. Idan kuka duba ƙasa, za ku ga abu na farko shine home, wanda mun yi bayani a kai. Sannan na biyu shine za ku ga inda aka sa search. Duk wani creator da kake so ka yi searching ko kana so ka yi following ɗin shi, za ka iya. Yanzu ina sa Mufti Menk, zan gan shi a nan wajen. Kai ko ka sa shugaban ƙasan ka ne, misali mu sa ma Tinubu, to za ka ga Tinubu account ɗin shi ma ya buɗe. Kun gani, an buɗe mishi account, gashi nan, ga Tinubu nan da yawa. Sai ka yi selecting, ka yi following ɗin shi. Bayan ka yi following ɗin shi, yanzu zan yi following account ina, main account ina. Sai ka sa A Abdul Yusuf Muhammad ko ka sa AJY Media. To yanzu bayan sa AJY Media, za ku ga account ina. Kun gani, ga account ina nan. Kawai ina da 72 followers. Kowa ya samu ya yi following ɗina.
Kun ga bayan ka danna kan follow, sai ka zo ka fara yin liking. Ga inda ake liking account ɗin nan, sai ka zo ka yi liking kowane page ɗina. Kun gani, cikin sauƙi, ba wani wahala ka yi liking. Abu na farko shine like. Na biyu, idan kana son ka yi comment, ka ce misali na sa "Amazing, thanks for sharing" misali. To in kana so sai ka sa "Thanks for sharing", sai ka yi danna. Kun ga inda aka sa post? Kun ga idan na sa, sai ka danna kan post. Shikenan, yanzu ka yi mai comment. Idan kana so ka yi reposting ne, kamar yadda kuka sani dai ana reposting a Instagram, shi ma haka wannan application ne. Kun gani, sai ka danna kan repost. Idan kana son ka tura ma wani a post ɗin da mutumin nan ya yi ko wanda na yi, sai ka danna kan alaman na huɗu, shine za ka danna kan post. Sannan gashi nan, sai ka tabbatar ka yi liking ɗin duka abubuwa na, ka yi liking ɗin shi. Sannan duk wanda ya following ɗina, ni ma zan yi ƙoƙari na yi following ɗin shi insha Allah. Ku dudduba abubuwan da na rubuta, ku karanta saboda ku amfana sosai. Kun gani, duk wannan ni ne na rubuta su. To alhamdulillah, bayan ka gama wannan abubuwan, kai ma sai ka zo ka fara dudduba duk a nan gefe. Kun ga nan threads ne. Sannan na biyu nan duk abin da na yi replies za ku gani. Duk inda na yi reply wani message na mutane duk za ku gani a nan wajen reply. So wannan shine yanayin yanda ake amfani da wannan application. Ya za ka yi ka yi chatting ko ka fara kai ma posting wani abu? Abin da za ka yi shine za ka danna alama na uku, shine a nan ƙasa, sai ka danna post. Bari sa "Assalamu alaikum", sai ka danna kan post ɗin da kake so ka fara yi. Wannan shine post na farko da zan fara yi, "Assalamu alaikum". Bayan ka danna wannan, sai ka danna kan post. Kun gani, shikenan. Yanzu idan na duba profile ɗina zan ga gashi nan, wannan shine first message da na fara yi a thread, ba wani wahala. Sannan idan ka je abu na uku a nan ƙasa, shine like button ɗin nan, za ku ga cewa duk wanda suka yi liking ɗina ko suka min liking ko suka min comment, duk zan gan su a nan. Idan kuka duba za ku ga an sa all, wato duk abin da mutum ya yi. Idan mutum ya yi post zan gan shi a nan, idan ka yi liking ne ma zan gan shi, idan ka tura message duk zan gan shi a nan wajen. Idan kuma replies ne kawai nake so na gani, duk zan gan su su ma a nan. Idan mention ne, wanda ya yi mention ɗina zan gan shi shi ma a nan, verified shi ma duk zan gan su a nan. Wannan application gaskiya yana da daɗi sosai. Saboda haka ku dinga following mutane idan kana so ka samu followers. Kun gani, ga malam nan shi ma ya "Assalamu alaikum". Duk ga sunan, ku dinga following mutane, kar a barku a baya wajen creating content. Ku fara creating content, kar a barku a baya, 'yan musamman arewa, 'yan arewa. Wannan application za ku ga yana da matuƙar amfani nan gaba. So ga sunan, bari na yi following ɗin waɗannan. Sannan idan kana so ka shiga Instagram ɗinka direct daga wannan application ɗin, ba sai ka je kana shiga Instagram kana minimizing app ɗin nan ba, kana ƙara komawa kan Instagram. Kawai za ka danna kan saman nan. Idan kuka duba saman nan za ku ga inda aka sa, to zai kai ka zuwa ga page ɗinka na Instagram, ba wani wahala. Kun gani, wannan shine page ɗina, saboda ku samu ku yi following ɗina a wannan page wanda addu'o'i kawai nake badawa da karatuttuka, karatun Kur'ani kawai da abin da ya shafi addini kawai a wannan account ɗin. Duk wannan addu'o'in da kuke gani da karatu kawai. Saboda haka ku samu ku yi following. Yanzu zan koma kan threads ɗina, shikenan, na ci gaba da bincike a kai. Wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku iya creating account. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo videos yadda za ku yi abubuwa daban-daban tun daga privacy su settings na wannan application da sauransu. Idan kun ji daɗin wannan video ɗin, kar ku manta ku yi subscribing ga channel ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka ɗaura sabon video, YouTube za su baka alama gashi mun sa sabon video. Idan kuma kana kallo da ne daga TikTok ko Facebook, duk ku samu ku yi follow ɗinmu saboda ku dinga samun content ɗinmu da zarar mun ɗaura. Mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.